Cutar da kai, babi na 38. Sallamar Samir ce ta dakatar da shi daga abin da yake son faɗa, ya jiyo yana amsa sallamar tare da bashi umarnin shigowa ɗakin. Daddy, Granny ta zo, tana falo tana jiran kawai ka zo yanzu. Oke, je ka ce ga nan zuwa. Ko cikakken minti 2 Samir bai dawo falon ya ce gashi nan zuwa. Cikin hanzari Alhaji Rilwan ya fito, yana gama karasowa falon ya daskare tsaye saboda ganin Aliyu zaune. Ko da bai taɓa ganin Aliyu a rayuwarsa ba, ai ya taɓa ganin Harun mahaifinsa. Sannan ya san Garba, ya san Batura, uwa uba matarsa. Tsantsar kamanninsa a bayyane yake, bakinsa ya soma motsa, bai kai ga faɗar abin da yake son faɗi ba Hajiya Aisha ta ce, "Rilwan, wannan shine yaron da ake nema ko? Gashi nan na kawo shi, sunansa Aliyu." Bai ce mata uffan ba, ya juya cikin sauri yana magana, "Bari na kira Salaha ta tabbatar da hakan." Duk dai kamanninsa ma kawai zai iya fahimtar da mutum shi ɗin wane ne. Dawowa yi falon riƙe da hannun Salaha, idanuwan tana sauka akan Aliyu, ta ƙwace hannunta cikin na Alhaji Rilwan ta nufi inda Aliyu yake zaune cikin tsananin farin ciki. Shi ma Aliyu yana ganin ta ya zabura ya miƙe tsaye ya nufe ta cikin tsananin farin ciki, suka runguma juna. Bai so ya sake ɗaura idanuwansa akan wani ɗaya daga dangin ubansa ba, amma hakan nan a yanzu ya tsinci kansa cikin farin ciki haɗuwa da kanwar mahaifinsa. Alhamdulillahi Allah, na gode maka da ka bayyana min muradin Hajiya, kayi muradi na. Aisha babba wacce ake kira da Ummi, kasancewar sunan Hajiya da ta ci shekarunta ba su wuce 18 ba. Jin muryar Hajiya ne yasa ta fito da ita daga kicin inda take ƙoƙarin ɗaura abinci. A tare suka yo kan mahaifiyarsa ita da Samir da Madu har ma da su Mufida. Cikin tsananin murna suka zube jikin Hajiya Saliha suna taya ta murnar ganin Aliyu. "Momi, shine Aliyun da kuke nema? Ai mun gan shi a gidan Granny." Suka haɗa baki gurin faɗar haka. Hajiya Saliha ta dago kanta tana duban Muradi tana sumbatar fuskarsa. Murmushi Hajiya Aisha ta yi, bata yi ƙoƙarin yin magana ba, tana son sai sun samu nutsuwa sannan ta yi magana. Hajiya Saliha ta dubi surukarta cikin tsantsar farin ciki, sannan ta dubi mijinta, ta ƙarashe da sauke idanuwanta akan Hajiya Aisha tana neman ƙarin bayani. Yi kimanin satinsa 7 kenan a guri na, Marwan ne ya tsinto shi. Nan ta kwashe komai ta faɗa musu, banda godiya ga Allah babu abin da Momi take, tana shafa kan Muradi. Shi ma murnarsa ta ki boyuwa, sai murmushi yake, ce, "Momi, sauran anyata ina son ganin ta. An yanka na ilo ita ma Allah ya kubatar da ita." Ya lumshe lumtsatsin idanuwansa yana sauke ajiyar zuciya. Allah sarki, shi yasa tashin farko jininsa ya haɗu da Samir, ashe jininsu ne. Samir ya riƙe hannun Aliyu cike da murna, shi ma Aliyu ya riƙe hannunsa. Kafin ka ce mun Momi ta dawo daidai sai lokacin ta buƙaci abinci. Ummi ta miƙe ta shiga kicin ta shirya mata abinci. Bayan sun ci har Hajiya Aisha ta yi musu sallama, har jikin mota suka raka ta. Sai da suka ga tashin motar ta sannan suka koma cikin gida. Suku-suku ta dawo gidan, har washe gari bata sake ba, tana jin kewar Aliyu a dan kwanakin da ya yi mata. Tun da ya zo gidan shi ke mata shara gidan gaba ɗaya, wanke-wanke, har ya fara aikensa domin ya so magana guri. Tana zaune Afra ta shigo falon sanye da wando da riga duk baƙaƙe, ta tsaya a gaban Hajiya Aisha. "Salamu alaikum Afra." "Na'am, ya aka yi?" "Lafiya kalau ni, yunwa nake ji, abinci nake son na ci." "Afra, bana jin daɗi, shiga kicin akwai taliya ki dan barar da kaki ci." Aisha ta kwaɓa baki tana duban ta kafin daga baya ta ce, "Granny, na gane tun da wannan shegen dan tsintuwar ya bar gidan nan kika daina walwala, jiya ma baki yi mana abinci ba. Ke bana jin daɗi ne, yar taliya zaki barar da kaki ci, ni fa yarinya ce ban iya dafa komai ba. Kawai kin wani damu akan wannan gazamin yaron, ni gani na yi ma kamar kin fi son shi akan ni da nake jikar ki. Shikenan, ya haƙuri ki yau kawai, gobe zan dafa miki duk abin da kike son ci, amma kar na sake jin kin cewa Aliyu kazami ko shege dan tsintuwa. Ba tsinto su aka yi ba, shi din dan uwansu Samir ne, yanzu haka yana gidansu. Ɓata rai yanzu sai da kika kai musu shege." Hajiya Aisha ta gyaɗa mata kai alamun i. "Kuma na ce karki sake ce masa shege, dan halak ne. Amma ai shine ya ce ba shi da uba, kin ci uwarki da wannan maganar." Da wannan maganar. Ki ji man fitinanniyar yarinya mai kwakwar tsiya, ina ruwanki ma idan shegen ne? Afra ta yi shiru tana kallon Hajiya Aisha zuciyarta cike da haushi. Dan yayan maman Samir ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda daɗin ke yake da abban su Samir, lalle ma ne ɗin nan. Ta iya girba ƙarya, ita da aka tsinci yaro a gabanta sannan yanzu ta ce mata wai ɗan uwansu Samir ne, ta ina take tunanin wannan maganar gaskiya ce? Ta dai maida shi can ne dan tana son yayi rayuwar jin daɗi da 'yanci. Ƙafafuwanta ta soma ɗagawa a hankali ta shiga kicin ba tare da ta sake cewa komai ba. Sai dai a cikin zuciyarta ta ƙudurta komawa gidan Alhaji Rilwan don takurawa rayuwar Aliyu, sai ta raba shi da gidan ta kowane hali. Bayan sati ɗaya da komawar Aliyu gidan Alhaji Rilwan, Afra ta matsa wa iyayenta. Kafafuwanta ta ɗaga ta shiga kicin ba tare da ta sake cewa komai ba, sai dai a cikin zuciyarta ta ƙudurta koma gidan Alhaji Rilwan don ta takura wa rayuwar Aliyu, sai ta raba shi da gidan ta kowane hali. Bayan sati ɗaya da komawar Aliyu gidan Alhaji Rilwan, Afra ta fara matsawa iyayenta lallai tana son zuwa gidan Alhaji Rilwan.
Karasa sauran hutunta da ya yi saura. Da fari mahaifiyarta kin amincewa ta yi, ganin ai hutun ya zo ƙarshe kuma ita ba ta son tana shigewa dangin mahaifinta. Don ko gidan Hajiya ma dole ce kawai. Hakan yasa Afra ta ɗaga hankalinta, kullum cikin damuwa take, kwana take yi ni tsabar ba ta samun damar ciwo Aliyu zarafi ba. Ganin damuwar ta yasa mahaifiyarta ta amince mata, sai dai da sharaɗin hutunta na karewa ta tattaro ta dawo, ba sai ta yi ta magana ba. Idan ta yi kwana 2 ta dawo. Ta yi ta tsalle tana murna, ta nufi ɗakin ta, ta soma shirya kayanta a cikin 'yar ƙaramar akwati. Ta buɗe jakar ratayawarta, ta kwashe kayan kwalliyarta, ta zuba foda, Aileen white lipstick duk ta zuba a cikin. Mahaifiyarta na siya mata kayan kwalliya ne kasancewarta babbar diyarta, sannan ita kanta tana da tsananin son kwalliya. Shi yasa ta koya wa diyarta, don haka a shekarun Afra ta iya tsara kwalliya sosai. Ga iya tafiya da rausaya kamar bishiya, kullum fuskar ta cikin kwalliya take. An sha dukanta a school akan kwalliya sosai ta yi kyau. Ta yi wa mominta sallama, tare suka jero da mominta har jikin motar, ta rako ta tana mata faɗa, "Afra, banda rawan kai, ki natsu dan Allah, kin ji? Ki zauna da kowa lafiya, kar ki tashin hankali da kowa." "Na ji Umma, kar ki damu, kin ji? Zan zauna da kowa lafiya, amma banda wannan kazamin yaron sam ba zan raga masa ba." Ta yi murmushi tare da buɗe mata gidan baya, ta shiga ta zauna, ta mai da murfin ta rufe. Direban sai ja suka bar gidan. Sai da ta ga mai gadi ya kulle gate ɗin gidan sannan ta juya ta koma cikin gidan. Kai tsaye hanyar gidan Alhaji Rilwan suka ɗauka. Tana zaune a bayan mota, zuciyarta na shirya mata abin da za ta yi wa Aliyu idan ta je gidan. Direban ya sauke ta a haɗaɗɗen haraban gidan Alhaji Rilwan, tana hakinta a bayan mota kamar wata babbar yarinya cikin wani irin yanayi. Ta limshe idanta tana sake zurfafa tunaninta. Turare ta cire a cikin 'yar ƙaramar jakarta ta fesawa a jikinta, ta buɗe murfin mota ta fito. A hankali gabanta kawai take kallo. Tana tako kamar ba ta son taka ƙasa. Tana shiga falo da Aliyu idanuwanta suka soma cin karo. Yana sanye cikin bakaken kaya, wando tirikwata da rigar 'yan ƙwallo long sleeve. Kallo ɗaya suka yi wa juna, kowanne ya ɗauke kanshi. Yar farar da ke fuskarsa ta ɗauke, yana jin babu daɗi a ransa don bai manta da halinta ba. Taba baki ta ta samu guri ta hakince akan ɗaya daga cikin kujerun gidan. A daidai lokacin direban ya shigo falon, hannunsa riƙe da akwatin kayanta. Ya ijiye a gefenta yana kallonta. "Sai yaushe zan dawo na ɗauke ki?" "Zan faɗa wa Umma," ta faɗa fuskarta a haɗe. Tun sanda Afra ta dawo gidan Alhaji Rilwan, Aliyu bai sake samun kwanciyar hankali ba saboda takurawarta, ba shi da ikon sakewa a cikin gidan. Idan kuwa tana guri, dole ne ya haƙura da gurin ya killace kan shi a ɗaki ko a lambun gidan saboda kallon wulaƙanci da aibata shi da take a cikin yaran gidan. Babu wanda bata faɗawa a unguwar shi ɗin ɗan tsintuwa ne ba kuma shege ne. A duk sanda Samir ya ji ta faɗa haka sai mun yi rigima da ita, wani lokacin ma har da damba suke yi da Samir. Ya yi mata duka, amma hakan baya hana gobe idan ta ga Aliyu ta furta masa bakar magana, wanda shi ko kallon inda take baya yi, sannan baya nuna alamun ya san da zamanta. Wani safiyar Lahadi wanda ya kasance weekend ce kuma bai fi sauran kwana 3 da koma gidansu ba. Yayi da Masi da ya dawo hutu daga ƙasar Australia ya ce, "Ku shirya, zan kai ku shan ice cream," wanda shi saboda Afra ya shirya tafiya. Don Allah ya jarabce shi da ƙaunarta tun haihuwarta. Ta shirya cikin haɗaɗɗiyar doguwar riga mai shegen kyau, haka ma Ummi ta shirya Kisna cikin ƙananan kaya, riga finki da wando baƙi. Ta sanya mata takalmi finki mai kalar kayanta. Ta kama mata gashinta gida shida ta miƙa wa Aliyu ita. "Riƙe min ita Muradi, na je ɗaki na dawo." Ya kai hannu ya amshi Kisna wacce zuwan ta hannunsa ke da wuya ta saka kuka tun da ya zo gidan ba ta yarda da shi. Daman kuma shegin ƙiuya gare ta, ba ta yarda da kowa bayan mamanta sai yan uwanta. Shi ma kuma baya son ɗaukar ta tun da ta fesa masa zawo a jiki. "Kin ga anti Ummi da ke haka ya ji suke kiranta da shi bisa koyarwar momi. Dan Allah amshi yarinyar nan, ba ta son ina ɗaukar ta. Kai dai Muradi ka faɗi gaskiya, na lura dai tun ran da aka yi maka wanka zawo kake gudun ɗaukar Kisna." Ya zina fuska yana miƙa mata ita, tana amsar ta, ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Shi kuma ya juya zai bar falon. "Wai kai ba za ka fita ba ne? Na ga baka shirya ba." Tsaki ya ji ya ce, "Gaskiya babu inda za ni sai kun dawo." Bata kawo wa ranta komai ba ta nufi ɗaki. Ko da Afra ta ga kowa a cikin motar bata ga Ali ba sai ta ji babu daɗi. Haka nan ta jiranta ya ɓaci kamar ta ce ta fasa zuwa. A daidai haraban Shoprite ya Badamasi yayi fakin motarsa kiran Fijo. Ɗaya bayan ɗaya suka sauko, yayi Badamasi, Ummi, Samir, Muhammadu wanda suke kira da Madu. Kisna duk 'ya'yan Hajiya Salaha ne, sai Zahara da Mufi da 'ya'yan da Momi ke riko ne. A hankali Afra ke taku wanda yake ƙara sa Badamasi jin wani irin ƙaunar yarinyar. Sai dai Allah ya yi ta da masifar iya yi da yangar bala'i. Ba ta tsaya bin ta kan kowa ba, ta samu guri ta zauna tana jiran ƙarasowar su. Sai dai hakan bai faru ba don shigewa suka yi ciki. Bata yi minti 10 da zama ba sai ga yaya Badamasi ya dawo da yar fara'arsa. Ya ce, "Yar tsohuwar nan, tunanin me kike yi haka?" Yi maganar yana miƙa mata abin da ta fi so, ice cream. Ta amsa tare da cewa babu komai, a shagwabe kamar za ta yi kuka.
Hannu ta kai kan itacen tsinken da ke ciki ta ɗiba ice cream ta kai bakinta, kamshinsa da gardinsa ya kai wa kwakwalwarta. Lumshe idanuwanta ta yi tana buɗe idanuwanta suka fada cikin Nayaba da Masu da ya tsira mata ido yana kallon kyakkyawar fuskarta. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. Soke ƙaramin bakinta ta yi tana kallon sa, ganin ya ki ɗauke idanuwansa a kanta yasa ta ijiye ice cream ɗin da ke riƙe a hannunta ta sa masa kukan shagwaba. A ruɗe ya kamo tafin hannunta cikin nashi yana murzawa a hankali ya ce, "Menene my queen? Me yasa ki kuka? Ba kai ba ne kake kallo na? Ni fa bana son yawan kallo." Dariya ya da masu yake ta yi a cikin zuciyarsa a tun sanda ta motsa ƙaramin bakinta, don ya san muddin yayi a fili zai ballo wa kansa ruwa. Don sake birkice masa za ta yi. Mai Isha, kin cika shagwaba da yawa, banda abinki me abin kuka akan na kalle ki bayan nan gaba kaɗan ma za ki zama. Sirrin katse abin da yake son faɗa yayi cikin tsarkewar murya. Kallo ma ta yi masa kuka, ina ga ya faɗi abin da ke ransa. Ai sai ihu kenan za ta saka da kururuwa neman ɗauki. Ya ci gaba da murza yatsun hannunta yana kallon ta. Kaga yayi da masu, bana son abin da kake mu. Ta zarar hannunta cikin nashi tana sake rushewa da wani sabon kuka. Ya salam, me kuma abin kuka a nan daga taba hannu? Ni ka daina, umma na ta ce kada na yarda na bari maza suna taba min hannu, idan ba haka ba zan yi ciki, gashi ni bana so na yi ciki, ina yar yarinya ta. Da kuka ta karasa maganar, kuka take sosai kamar wacce ake zarar ranta. Ganin haka yasa hankalinsa ya tashi matuka. Kin ga ni fa ba wani abu zan miki ba, wasa nake miki, kuma riƙon hannun da na yi ba wani abu da wani abu na yi ba. Please wipe our tears, my queen. I don't want to see our tears. Kar ki min hasarar hawaye. Shiru ta yi tana sauraron sa don ba ta da niyyar amsa hankacif ɗin hannun shi. Ganin haka yasa ya aje mata akan cinyarta yana rarrashin ta. Ki yi shiru ki goge hawayenki. Kukan ya isa haka, ba zan sake taba ki ba. Shikenan. Cikin shekan kuka ta ce, Allah ya ba da masu, ba na son ana taba ni. To na ji na daina, sarkin rigima da shagwaba, ɗauki ice cream ɗinki ki sha. Murmushi ta sakar masa yayin da take ƙoƙarin share hawayenta. Shiru yayi yana kallon ta kasa kasa yana jin yadda zuciyarsa ke saka narkewa a kanta saboda kyawun da take yi masa a lokacin da take kuka. A hankali ya ce, kin ga kyan da kika kara kuwa lokacin da kike kuka? Ni ka daina ganin kyawu na, bana so. Ta yi magana tana turo masa ƙaramin bakinta. Saurin zaro ido yayi waje, ai kuwa baki isa ba yarinya, ya furta a cikin zuciyarsa tare da gyara zamansa. Kallo kam yanzu na fara Afra har zuwa lokacin da zan mallake ki. Kana magana ne? Ta tambaye sa. Tana shan ice cream. Ya girgiza mata kai alamun a'a. Har ta gama shan ice cream din yana kallon ta yana zolayar ta. Wani abin ta yi dariya, wani ta saka masa kukan shagwaba. Har ƙarfe 6 ta buga suna tare sannan ya ja ta zuwa inda su Anti Ummi, Zahara, Mafi da Madu da Samir suke ɗaukar hoto. Rungume da Kisna da tuni ta yi bacci a kafadan Anti Ummi. Idan kun gama mu je ko? Mun gama, gaba ɗaya suka haɗa baki. Kun gama a ina? To ni ban gama ba wallahi, Afra ta faɗa tana turo ƙaramin bakinta. Gaba duk suka zuba mata ido suna kallon ta cike da mamaki. Zaki zo da wahalar kenan ko? In ji cewar Madu. Ai kai ne wahalallen, ta yi saurin dakatar da shi. Kun wani zo nan kuna ta ɗaukar hoto ko a samu wanda zai kira ni? Ai na san duk sharrin wannan ne, ta karasa maganar tana nuna Samir. Sannan gimbiya, saboda ana jin tsoron ki ne za a zo kiran ki, alhalin kin san hakan za ta iya faruwa, dole idan an zo za a yi hoto. Ke da kika san kina son ɗaukar hoton, me yasa kika? Ya isa a bar maganar haka, in ji cewar yaya da masu. Zo na yi miki hoto my queen. Ya ciro wayarsa iPhone X Max. Saba baki Samir yayi tare da cewa yar wahala kawai, ke dai idan baki ja mutane faɗa ba baki jin daɗi, yar rainin hankali kawai. Hotuna suka yi sosai, daga ƙarshe da saya da masu ya siya mata wani ice cream ɗin. Samir ya ɗauki ice cream mai chocolate da kayan motsa baki, bari da ɗaukar wa Muradi. Da sauri ta matso kusa da shi ta tsaya, kaji ka da iyaye yana son shan sha, me ya hana shi zuwa? Ina ruwanki da rashin zuwan shi, ko ki ce za ki yi kayansa zuwa gida? Ta ce kai ne za ka yi kayansa, amma dole na yi magana tun da bakina ne. Ta faɗa tana yatsuna fuska. To babu ruwanki da ni, idan ba haka ba za mu raba hali yanzu a nan. To mu raba mana, sai mai tsoron ka nake ji. Ku fa gaya wa yarinyar nan ni ba sa'anta ba ne, idan ta raina kowa kar ta ce za ta raina ni. Yayi ba da masu ya riko mayafinta, mu je mai kun Samir fa kanin ki ne, ki daina biye masa. Fuska mayafinta ta yi tana masa wani kallo, ta ina ya zama ƙanina bayan akwai watanni a tsakaninmu, ya bani wata 5 fa. Ta karasa maganar tana nuna masa yatsunta 5. Na ji, ni ba wannan nake nufi ba, idan lokaci yayi zaki fahimci abin da nake nufi. Ya sake janta suka nufi inda motarsa take. Suna shiga haraban gidan ran ta yi bala'in ɓaci saboda cin karo da fuskar Muradi da ta yi cikin shirin zuwa masallaci sanye cikin jallabiya baka. Kafin ya karaso inda motar take fake, ta jefa masa wani mugun kallo tana hararsa tare da jin tsaki ta rinsa idanuwanta saboda ba ta ƙaunar ganinsa a rayuwarsa. Ya dan tsaya yana jiran fitowar Samir. Ta fito daga gaban mota tana yatsuna fuska.
Hakanan ta ji zuciyarta tana bugu lokacin da ta yi kusa da shi. Anti Ummi ta fito da ƙyar Muradi ya mika mata hannu. Da ƙyar Muradi ya mika mata hannu. Alamun ta miƙo masa Kisna. Yawa Muradi, don Allah ka kai ta ɗakin Momi. Suka jira tare da Samir yana faɗa masa ya zo masa da ice cream. Kai tsaye ɗakin Momi suka shiga, ya kwantar da ita akan gado, ya cire mata takalman da ke sanye a kafafuwanta. Samir na bashi labarin inda suka je. Suna ƙoƙarin fita daga ɗakin Momi ta fito daga bayi ta ce, "Yawa Muradi, zo nan, kai kuma Samir kira min Ummi har da Madu." Ma da ya fito cikin sauri tare suka dawo. Momi ta kalli Muradi ta ce, "Abin da nake son faɗa maka, duk inda kaga kawunka Garba ko Bature kar ka kalle su bare su gane ka. Kuma ban ce ku faɗa wani daga cikin dangina da ke garin nan cewar an ga Muradi ba." Gaba ɗayansu suka gyaɗa mata kai alamun sun ji. Oya, ku je ku yi sallah. Suka fita, Ummi ta nufi ɗakin su. Karfe 7 daidai duk suka hallara a falo. Samir ya mika wa Muradi roban ice cream ɗin da ya zo masa da shi, ya amsa ya buɗe ga ice cream ɗin ya narke duk yayi kumfa daga sama. Samir da ke zaune ya leƙa cikin robar, saurin dafa goshinsa ya narke ko, amma ban ji daɗi ba wallahi, shi yasa an ce ka sha kafin ka je masallaci kaki. Ita kuwa Afra ta fes da jin abin da Samir ya ce, "Allah ya ƙara, ai ka iya gulma da iya yi, gara da ya narke na ga ƙaryar sha." Ta miƙe daga zaunen da take. Ta miƙe ta shiga falon tana jin daɗi saboda hango ɓacin rai mai tsanani a ƙwayar idanun Muradi. A hankali Muradi ya ijiye roban ya tashi ya bar gurin ya koma ɗakinsa yana danna zuciyarsa da ke masa zafi. Yana da tsananin haƙuri amma zuciyarsa ba ta ɗaukar wulaƙanci. Yana da juriya amma kuma yana da taurin kai mai tsanani akan abu. Idan ya kafe akan abu ko me zai faru sai dai ya faru, amma ba zai rusuna mashi ba. Akan Afra za a iya neman sa a rasa, gara ya yi rayuwarsa a wani bagiran da bai da kowa kuma babu wanda ya san shi. Zai fiye masa kwanciyar hankali. Hawaye ya zubo masa saboda baya ƙaunar rayuwar waje. Kullum zuciyarsa na cike da tarin bakin ciki, rashin Sadiq a kusa da shi, baya son wannan yawon da yake. Samir ne ya shigo ɗakin ya ga ya haɗa kayan kanshi da bango. Ɗakin yana shashshekar kukan zuciya na zahiri don yana hango yadda bayansa ke motsawa. Ya zuba a bayansa ido kafin daga baya ya ƙaraso gurinsa ya dafa shi tare da juyo da shi suka fuskanci juna. Muradi ya tsira masa ido yana huci, kirjinsa har dagowa yake tsawon mintuna ko motsi bai yi ba. Bare a saka rai zai yi magana illa ɗauke hawayensa da ya yi. A fusace Samir ya ce, "Wai ba za ka taka wa 'yar iskar yarinyar nan burki ba ta fita harkar ka, dan fa ta ga kana ƙyale ta ne, ka zo mu je ka ci ubanta." Ya janyo hannun Muradi yana ƙoƙarin fita daga ɗakin amma fir Muradi yake takawa ya tsaya. Samir ya jiyo ya zuba masa ido cikin ɓacin rai, ta kwantar da hankalinka Samir, ni gidan nan ma zan bari kwata-kwata, ba ta son yawon damuwa, idan ta isa ta sa ka bar gidan nan shege nake, ai ba da kuɗin ubanta aka gina gidan nan ba bare ka bar shi saboda ita. Ta ce za ta tattara ta bar gidan ta koma gidansa, ka daina raga mata, yar iskar yarinya ce wallahi, ba ga tun dan ci ubanta muka dawo daidai da ita ba. Muradi ya sake tsira wa Samir ido a zuciyarsa ya ce, ba zan iya cacar baki da mace bare dan ba tsakanina da mace ido ne. Samir ya daɗe yana rarrashin Muradi, ganin yadda ya shiga damuwa ya sa Muradi ya ce, zan zauna, darajar wannan soyayyar da ka nuna min kaɗai ta hana ni aiwatar da abin da zuciyata ke gaya min akan zamana a gidan nan. Kowa a gidan yana ji da auta Kisna da suna don samun ɗan canjin sa a kanta ya ƙarewa. Shi ma Muradi yana son ɗaukar ta don Allah ya yi sa da son ƙananan yara, sai dai Kisna ba ta yarda da shi, tana ganin sa za ta gudu, shi kuma ya bi ta yana ɗaukar ta za ta fashe masa da kuka. Dole zai sauke ta, yana ƙaunar ɗaukar ta amma ba ta yarda da shi. Afra na gama hutunta ta tattara ta koma gidansu ba don ranta ya so ba, don ta so ta zauna ta ci gaba da takurawa rayuwar Aliyu wanda bai san ma tana yi ba. Komawar ta gida ya haifar mata da zazzafi don ranar da ta koma a ɗaki ta wuni zur kwance babu inda ta fito har zuwa washe gari. Haka ta dinga Allah Allah ta sake samun wani hutun ta tattara ta koma gidan Alhaji Rilwan don ta ji daɗin zaman gidan. Zuwa ya yaya da masi biyu gurinta kuma a lokacin ya shaida wa ɗan uwan mahaifinsa cewar yana son Afra da aure idan ya gama karatu. Ya yi hakan ne don kar a ba wani kafin ya dawo, tunda yawanci a gida ake zaɓa wa yaran family ɗinsu miji. Alhaji Marwan ya ji daɗi sosai, ya tabbatar masa Afra bata da wani miji sai shi insha Allahu. Zuciyarsa cike da farin ciki da soyayyar Afra ya koma ƙasar Australia. Aliyu ya samu sauyi a rayuwa sosai, domin kuwa da za a koma makaranta da shi aka koma don ci gaba da karatunsa na gaba da firamare, sai dai an sha fama da shi ranar don lokacin da aka tambayi daɗin sunansa da na mahaifinsa, daɗi ya ce Haruna Aliyu, take Muradi ya ce a'a, Benedicta Rashida Aliyu yake amfani da shi. Alhaji Rilwan ya girgiza kai yana murmushi.
Sannan ya ciro wayar sai ya kira Momi. Ta ce ka bar shi a yadda yake so din, ko kuma ya yi amfani da sunan da su Samir suke amfani da shi. Kina nufin sunana? Ta ce i. Hakan fa bai yi ba, duk lalacewar Harun mahaifinsa ne, ta ya zaki ce haka? Ya za mu yi kenan? Na san halin Muradi da kafiya. Can ilama haka aka sha fama da shi, kar a zo ana samun matsala ne. Alhaji Rilwan ya ce za ka yi amfani da suna na? Muradi ya gida kai alamun i. Tun a ranar Muradi ya canza komai nashi zuwa sunan Alhaji Rilwan. Ajin su Samir aka saka shi saboda tabbatar da kokarinsa da malamai suka yi. Sannan a hankali aka sake samun wani hutun zangon shekara wanda za su yi wata 2 kafin su koma makaranta. A wannan zuwa hutun da Afra za ta yi ne ta tabbatar wa mahaifiyarta idan ta je gidan Alhaji Rilwan ta je kenan, ba za ta sake dawowa ba, sai dai ta zo kawo mata ziyara. Nan take mahaifiyarta ta ki yarda da wannan tsarin, ta ce sai dai ta je hutu ta dawo, amma batun zama gaba ɗaya babu shi. Ita kuma ta ce bata yarda da zuwa hutu kawai ba, ta fi son zama gaba ɗaya. Aiko mahaifiyarta ta ce sai dai ta haƙura gaba ɗaya. Suna cikin wannan hali Alhaji Rilwan ya kawo wa ɗan uwansa ziyara da yammacin ranar domin tattaunawa akan kasuwancinsu na ƙasashen duniya da na nan gida Najeriya. Ya yi murmushin jin daɗi a lokacin da ya ji rigimar Afra, don haka bayan ya gama abin da ya kawo shi ya ce ta shirya kayanta da ita zai wuce. Ran mahaifiyarta bai so ba, amma haka ta haƙura ta barta don ba za ta iya musawa Alhaji Rilwan ba. Suna isa gidan, tun daga harabar gidan take ihun kiran sunan Mufida. Ita ma Mufidar ta kwaso da gudu da Zahara a dab da shigowa falon suka haɗu suka runguma juna cike da murna ganin junansu, suka ƙaraso falon suka zauna akan kujera suna mai da numfashi. Mufida ta riko hannunta, "Afra, zo mu je ɗakin mu ga yadda Daddy ya gyara mana, an canza mana komai da ke cikin ɗakin mu." "Kai dan Allah," ta faɗa tana miƙewa tsaye, ba dan taso ba sai dan damuwar da Mufida ta yi da ita, dan jinin su ya haɗu sosai. Rike hannun Afra Mufida ta yi har suka shiga ɗakin, sannan ta saki hannunta. "Wow, kai amma ɗakin ya ƙara kyau sosai, a nan zan zauna dan na zo kenan ba zan koma ba sai dai kai ziyara." "Dan Allah da gaske yake?" "Allah kuwa." Take Mufida ta rungume ta a jikinta suka faɗa saman katifa suna murna. Komai na ɗakin milk color ne, sai wardrobe da aka yi musu mai ruwan chocolate color. Suna rungume da juna Zahra ta shigo ɗakin. "Idan kun gama rungume junan gabatar da sallar ku zo mu ci abinci." "Okay." Suka haɗa baki gurin faɗar haka sannan suka shiga bayi tare. Afra na tambayar Mufida, "Ni kuwa ina wannan ɗan tsintuwar? Ban gan shi ba." "Mummy ta aike sa, amma kin san sa babu wasa bare ɓata lokaci, yanzu zaki gansa ya dawo. Na so a ce yana nan na soma guma masa wahalalle kawai." Ta karasa maganar tana kwashewa da dariya. "Don Allah ki fita harkar sa, ba ki ga shi ko kallon ki baya son yi ba." "Kar ya kalle ni mana, shi ma ya san abin da zai faru idan na kama shi yana kallo na." Bayan sun gabatar da sallah suka fito tare ɗakin Momi, ta shiga ta gaishe ta, ta fito rungume da Kisna. Suka fara cin abinci, jollof ɗin shinkafa ce wacce ta ji kayan haɗi. Suna gama ci ta kwanta akan doguwar kujera ta ɗaure Kisna a ruwan cikinta. Can bayan kamar minti 10 ta miƙe ta koma ɗaki daga kwanciyar nan nauyin bacci ya ɗauke ta. Kamar yadda Momi ta faɗa wa Muradi akan kar ya nuna kanshi, hakan ce ko ta kasance. Duk inda zai ga Bature da Garba baya kallon sa har ya ƙara girma yayi wayo, bai san Muradi yana gurin Momi ba. A tunaninsa yana hannun 'yan fashi. Bayan shekara 5 sai ga Sadiq ya zo Lagos tare da mai gidansa domin yin aikin Fanafita a Matuwaf. Bayan ya gama abin da ya kawo shi gidan Alhaji Garba ya shiga nema ta hanyar adres ɗinsa da ya amsa. Dan tun a Ile yake, idan ya gama abin da ya kawo shi a gidan takwaransa zai sauka, idan ya huta sai ya nemi inda Muradi yake. Bai zo da wata mummunar shiga ko wani mungun yanayi ba, tsaf abin shiga tsananin kamarsa da mahaifinsa da ya sake bayyana. Ya san kafafuwansa ne kawai na mahaifiyarsa, sabanin Muradi da komai na Harun ya ɗauko sai babbancin halayya. Kallo ɗaya matar Alhaji Garba Rabi ta yi masa ta san ɗan Harun ne, ta tarbe shi cike da kulawa ta bashi abinci. Bayan ya ci yayi wanka, lokacin da yaran gidan suka dawo daga makaranta ta shiga nuna musu, "Sadiq, ga takwaran babanku ya zo daga Ilo." Yaran ma suka yi murna sosai da ganinsa. Sai dai a kwana ɗaya Sadiq ya raina kanshi dan fata-fata Alhaji Garba ya yi masa, "Me ya kawo ka gurina?" Kan Sadiq a sunkuya ya ce, "Na zo wani aiki ne a Matuwaf, na ce na zo mu gaisa daga nan na." "Dakata, dakata, ba na son jin dogon bayani, tashi ka bar min gida, kar na ƙara ganin ka a ƙofar gidana bare a cikin gidana. Dan halak ma yan fashi sun yi gaba da shi, bare kai dan gaba da Fatiha. Maza ka koma inda ka fito, ba ma neman ka, ko ka tafi gurin wannan ɗan iskan uban naka." Hajiya Rabi ta yi ƙoƙarin hana Alhaji Garba abin da yake ƙoƙarin aikata, amma ya ce san bai yarda da Sadiq ba, ba zai ƙara ko saƙon ɗaya a gidansa ba. A ƙofar gida Sadiq ya haɗu da Abubakar ya ce, "Ina kuma za ka da jaka?" Ya tambayi su yana kallon sa goye da jaka. "Zan koma inda na fito ne. Ko ka san gidan Mama Salaha?" Abubakar ya ɗaga masa kai. "Yauwa, na gode sosai, dan Allah bari na baka wani saƙo." Jakarsa ya buɗe ya ciro diary ɗin mahaifiyarsa da ya yi.
Sel ɗinsa da takarda mai ruwan ƙasa, don Allah ka ba wa Aliyu Abubakar. Ya yi shiru yana tunanin waye Aliyu a gidan mu Misalaha. Ya gama tunanin sa tsab bai gano wanda yake nufi ba. Gaskiya ban san Aliyu a gidan ba. Muradi fa, dan ana kiransa da Muradin Hajiya Kayi. I, na san Muradi, kana nufin kanin ka ne Muradi? Sadiq ya yi murmushi ya ce, i, dan Allah ka taimake ni ka bashi wannan saƙon. Na so zuwa da kaina amma ina jin tsoro kar na je can ma a kore ni kamar yadda aka min nan. Yayi maganar a gaggauce. Abubakar ya girgiza masa kai, momi ba za ta kore ka ba, ka bari zan kai ka gidan. A'a, na gode sosai, ba sai na je ba, zan je Matawa na bi motar da muka zo da shi zuwa Ilo. Ya miƙa masa ya wuce. Abubakar ya bi bayansa da kallo cike da jin tausayinsa kamar yayi kuka. Shi dai yana ganin Muradi a gidan Momi Salaha amma bai taba sanin dan kanin mahaifinsa ba ne. Sai yanzu ya ɗauka dan familin mijinta ne. Shiga cikin gida yayi inda mahaifinsa ke bala'i da kumfar baki. Haba baba, me yasa za ka kore sa bayan jininka ne? Yanzu ka san inda za shi da ka kore sa? Don Allah ka ce ya dawo ya zauna a nan tunda ma dan uwansa na gidan momi. Alhaji Garba yayi tsuru-tsuru yana kallon sa cike da mamaki. Yanzu sai da Salaha ta nemo yaron nan. Ai shi tunda aka ce ya bace yayi hamdala sun rage iri gyada kai ya gyada kai yayi sannan ya shige ɗakin sa. Gaskiya anya abin da baba yayi bai da kyau. Kai ma ƙaramin yaro ka san bai da kyau bare ni. Na rasa me yasa babanku yake yin haka. A ranar Abubakar ya je gidan Momi, sai dai bai nemi Muradi ba, ya ba wa Momi saƙon Sadiq sannan ya koro mata duk abin da mahaifinsa ya yi wa Sadiq. Ta fashe da kuka tana cewa, yo Allah, me yasa baka kawo min shi ba? Sadiq ɗin ne ya ji tsoron zuwa, ta ce kar ku kore sa, amma ya ce min matub za shi. Ɗago kanta ta yi sai ganin Muradi ta yi tsaye a gabanta, idanuwansa sun yi jawar alamun sun gama nuna mata ya ji komai. Ta ya fito shi da hannunta, sai dai zuciyarsa ya zo wuya, ya kasa daga kafafuwansa. Hawaye ne ya shiga zubo masa. Yana son ɗan uwansa, shi kaɗai yake da yaƙinin yin rayuwar da shi. Tunda har wannan lokacin ba shi da labarin mahaifiyarsu. Ko ma wanda ya san inda take ban sani ba. Momi ta miƙe ta kamo shi ta nufi ɗakin ta da shi, ta zaunar da shi tana ƙarfafa masa gwiwa akan rayuwa. Ka zama mutumin kirki Muradi, domin bawa wasu kunya, kada ka ɗauki ɗabi'ar mahaifinka, ka jajirce a rayuwa. Duk Harun ne ya jawo wa Sadiq wannan rayuwar. Gashi ban san inda mahaifiyarku take ba. Wallahi da ni da kaina zan nemo ta, ka yi haƙuri kaji. Kuka take, shi ma yana yi. Ta miƙa masa saƙon Sadiq, ya amsa ya kankame a jikinsa yana ci gaba da kuka, yana mai tsananin tausayin ɗan uwansa. Gara shi yanzu momi za ta masa komai, shi kuma tun farko shi ne ya ƙi, da yanzu suna tare. Ranar wuni ya yi da ɗacin rai tare da kewar mahaifiyarsa da ɗan uwansa. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.